Gani shi wanda suka koma. Kaga wannan ƙura ce fa, kaɗai ta ka gani.
A ƙura ce sosai ma kuwa.
Ƙura ce mana. Ƙura ce, kaga.
Ai wannan ma ta fi ƙurar, yallaɓai, fa wannan.
Kaga.
To baba, za mu so mu ji sunanka, kuma nan ina ne, me kuma yake faruwa?
Eh to, sunana AD Suleiman, Aminu Ɗahiru Suleiman, a retired immigration officer controller. A nan Unguwar Rimi ne, na ɓangaren kuma Ɗangoro, amma dai ina between border na Unguwar Rimi da Ɗangoro. Wannan kuma gidana, na yi retire, ɗan aka ɗan bani na zo na gidan gona a nan. So a nan nake da zama, ya kai shekara 6.
To me yake faruwa?
Well, waɗannan ƙurar, waɗannan mutanen masu bin hanyar nan. Da lokacin da muka Masu 'yan tifa, union na 'yan tifa, lokacin da muke zaune a nan da farko mota uku, biyar, shida suke wucewa.
Su waye?
To amma yanzu a kullum mota guda 1000 suna wucewa a nan. Kullum mota 1000 suna wucewa. Saboda haka mun haƙura, yanzu ka duba katanga gida duk sun tsatsage. Wata mota ta ƙwace ka gani ta zo ta daki ƙofa, da karmu ƙofa gida. Za mu je ka ga inda duk gidana ya cracking yanzu. Bayan kuma cikin ɗaki a kansu nake kwana kullum. Duba gani, duba gani.
To da me kake yi a nan gudu ne, baba?
Gidana ne nan. Gidana ne, ban da wani gida.
Ka ce gidan gona kuma.
Gidan gona ta ce, amma nan nake zaune, ban da wani gida ban da wannan.
To yanzu wani hali kake ciki?
Yo, halin da ke ciki, mun da akwai mai saya ya zo ya saya ni in tashi. Wannan ma sun fara sassai da nasu, gasu nan duk sun fara sayarwa.
To ina shanun, ina kuma abubuwan da kake kiwo?
Na ɗebe su sun tafi na an tafi da su wani waje. Zan zauna in ta asara ne nan? Ina da kaji guda 4,000. Duk sun mutu. Ƙuran nan ta kashe su. Ba za ka yi broiler kuma ka ce da ƙura ba, ba za ta yi ba. Shanu na guda nawa, awakai na guda nawa? Saboda haka na ga asara ta mun yawa. Na yi asara saboda miliyan 5, saboda gara ɗebe in kai su wani waje, ni in zauna ɗin in shiga in ci.
To yanzu baka samu mai siyan gidan ba ne?
To na kasa, an samo mani ka taimaka mini in samu in saya in tashi.
To ya halin gidan naka yake a ciki?
To za mu je ka gani.
To me yake faruwa?
Gashi nan ka ga yadda ƙura ta shigo ka gani.
Nan duk ƙura ce.
Gashi nan, duba gani. Gata.
To ba ku ɗau mataki ko ku je gurin gwamnati ko wani abu ba?
Ai ba wata hukuma da mu je wajen ta babu. Ka gani? Duba gani. Wannan ba ta yi wani, duba gani. To kullum ne wannan. Sai dai masu fito ba, ka gani. Duba gani. Ka gani? To zo ka ga, ka ga ɗakin. Ka ga shelf ɗina? Ka gani?
Nan duk ƙura ce?
Gata, gashi. Me wannan? Ba ƙura ba ce? Gashi. Me wannan? Dama haka take? Ko kuwa mutum zai ɗebo ƙura ya zo ya zuba da kansa ne? Ka gani? Ka ga library, ka gani? Duba gani.
Nan duk littattafanka ne.
Eh, gashi.
To wato in sun zo wucewa ne kenan abin yake faruwa.
Suke tara ƙura ba da.
Nan kuma kayan sawa ka ne ma
Kayan sawa, to ya zan yi? Kullum na wanke ma ya zama aikin banza. Zo ka ga ɗaki na.
Nan ɗakin ka. Na kwana ko na me?
Gashi. Inda nake kwana, ka ga gadona nan. Ka ga inda nake kwana. Ka gani? Shigo ka gani. Ka gani?
Nan duk ƙura ce.
Gata, gashi. Me wannan? Me wannan? Me wannan?
To.
Ka gani?
To haka kake bacci babu?
To ya zan, kaga cikin wardrobe.
Nan kwaba kayan ka ce.
Gashi nan kaga.
Ba ai ba komai, baba.
To na kwashe su, gasu can duk sun zama abin nan, su lalace. Kaga wannan sabuwar riga ce fa, an wanko ta. An wanko ta, kaga. Kaga? Kaga. A cikin wardrobe fa ka ganta.
To.
Kaga?
To can ma na ga kamar baba, kuma kace kai retired immigration ne.
To kaga, kai confirm ma, zo ka gani. Kar ba kar ka gani, waye wannan? Waye wannan?
To. Eh, ga kanan hotonka ne.
To waye wannan?
Gaskiya kam.
Waye wannan?
Shekara nawa kuma ana immigration?
Shekara 35.
Kai ritaya kuma baba ka zo nan ka zauna?
To ya zan yi? Dan abin da aka bani na abin nan zo dan mutum dan invest dan samu abin da zai rufa kai asiri, to ga abin da ya zama.
Nan gurin kwananka ne ko gadon ka?
Nan spare room ina ne. Kaga ga inda nake kwana can wancan ɗaki.
To baba, ina iyalinka?
Ban da su.
Me ya faru?
Eh to wannan kuma wannan ya zama personal issue ne.
Kai kaɗai kake zauna?
Ni kaɗai nake zaune a nan. Shekara ta nawa kenan ina ni kaɗai nake zaune, kaga ƙura. Ka gani?
To ai sun ce sun jajje, ko na san har da kai an jajje har da anti corruption, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To me ya faru ne?
To an yi agreement da su gashin da za a yi saboda a samu matsala.
An rubuta takarda, sun sa ko ya sa hannu, suka watsar da magana. Mun tura anti corruption cewa ba su yi ba abin da aka ce ba a yi ba, ba su yi wani abu ba. Bayan kwana 28 muka sake tura musu da wata reminder cewa ba a bai abubuwan nan ba, ba su sake magana ba. Saboda haka su ATM muka kira su ce to mu zauna da ku mai magana. Mun tura letter ta ɗaya, ba su ansa ba. Muka sake kiran meeting na biyu, ba su ansa ba. Saboda haka yaran gari kawai suka fusata, suka ce to su da yawa mu ba su ma yarda da mu ba, cewa in muka je ba magana muke ba, magana su muke ba. Ana kashe musu mutane a nan, an kashe mata guda uku, an taka su a nan. Akwai mai ciki da aka taka ta a nan. Yan tifa sun taka sun gudu, ba a san ko su wane ne ba. Saboda kullum ake abin nan. Akwai malam makaranta da aka turo kwanan nan. Nan suna zuwa akan mashin, nan aka taka, suna asibiti, suna asibiti yanzu. Saboda haka kullum akan ba mu da wata hanya sai wannan. Saboda haka ita kenan, kullum a rana ba tifa ba ta biyo hanyar nan ba, za ka samu tifa guda 1000.
To ga ma har da mage.
Ita ma ga ta ta yi furfuru, ka ganta.
Magen ka ce ko?
Eh, ba ga sanan guda biyu ne ma. Ka ganta nan ta yi furfuru. Ka ganta. Ka ga ƙurar shi a cikinta.
Ƙura.
Gashi. Gata.
To baba, yanzu kamar a misali wannan abin da yake faruwa, na ga yau an ɗauki mataki, an ce an hana su 'yan tifa ɗin su zo domin su ɗauki ita ƙasa da suke ɗauka. To kana ganin wannan mataki da 'yan tifa da hana 'yan tifa ɗin su zo su ɗauki wannan kaya na da ike kusan sana'ar su ce, wannan mataki shine daidai kenan?
Eh to, ba za mu ce daidai ba ne, amma mu ma kuma mataki daidai ne. Daidai ne mu ma mu tsare da rayuwarmu. Yanzu idan a ce ina da asma a nan, ya zan zauna a nan? Idan a ce ina asma yanzu mutane.
Shekara ka nawa a nan gidan?
Shekara ta 6 tun 2018.
Kuma ga gidan babba, baba.
Eh to, gashi nan, ya zan Mu je ka gani inda aka kashe mun.
Nan duka gidanka ne? Aka kashe
Aka kashe mun kaji na guda 1000 nan. Ƙura ta kashe su.
A nan ciki.
Je ka gani.
Aka kashe maka kajin da kake kiwo?
Ƙurar da suke zuwa, bayan da za a yi broiler ta shaƙi ƙura ta kaga kan abu.
Nan gurin.
Gashi, ka gani.
Nan gurin kiwon shanun naka?
A'a, wajen za mu je wajen kiwon shanu, za mu je wajen kiwon.
Shanu ko kaji? Akwai gurin kiwon shanu ma?
Akwai daban, kaga wannan wajen kajin ne.
Nan Kifi.
Wajen kiwon kifi nan. Gashi nan. Shiga, mu je ka ga yanda gun ya zama. Duba.
To yanzu ka bincika ka samu mai siyan? Ka bincika ka samu mai siyan gidan ne?
Eh to, ba ina nan ina ta nema dai. Eh, ina nan ina neman wanda zai siya.
Nan gurin menene?
Gashi, wannan gidan kaji ne.
Nan gidan kajin naka ne?
To a nan yanzu kaza tana nan. Ka duba ka ga ƙurar ta shigo, ba wai kawo ta aka yi ba. Ƙurar da suka zo ita ta kawo ta dawo wannan, ka gani.
Kai, a baba, ai ni ma ba zan iya shiga gurin nan ba fa yanzu.
Zo ka gashi.
Ai ba zan iya shiga ba.
Ai ba ɗauko aka yi aka zuba ta a nan ba. Ƙurar da suke kullum ita ka gani.
To, nan duka gurin ɗakin kaji ne?
Duka gashi nan ɗakin.
Da kajin?
Guda 4,000 ne a nan. Nan 3,000, can 1,000.
Kajin?
A nan ciki.
To ina kuma gurin shanun?
Suna can sama, yana can. Duba gani, ka ga.
Baba, gidan naka babba ne fa.
Ka ga. Ka gani? Ka ga ƙurar ce ta taru, ka ga ta ganta, ka ganta ta taru. Ka gani? Duba gani.
So gidan naka babba ne sosai, tubarkalla, Allah ya riƙa. To ina ne gurin shanun kuma?
Yana can sama kenan.
A shi ma duka a nan gidan?
Duka, duk ɓangaren ne, duk ɓangaren ne. Kaga mangwarika da sauransu da suke mutuwa.
Yanzu guda nawa ne shanun yanzu da aka tafi da su can, ina ka ce?
Sun kai guda 25, suna Babura.
Babura.
Eh.
Yaushe aka tafi da su?
To sun shekara dai a can.
To yanzu za a je a siyar da su?
A'a, ba sayarwa za a yi ba. Akwai wanda suke kiwo a can. Su aka ba Suke kiwo ta su.
Yanzu can ka koma da kiwo? Oh. To kuma na ga akwai ragowar kaji haka.
Eh to, waɗannan Kajin Hausa ai su ba su da matsala.
A ciki.
Su kowace ƙura ma, kowace ƙura ma ita ba ta damun sa.
Oh, kajin Hausa
Ka gan su nan?
Eh.
Kaga, kaga.
Nan fadar ka ce?
Saboda zaman ɗin da muke zama shine muka ɗan karkaɗe yanzu. Ka gani. Ka gani ba kaɗe ɗin ba.
Nan gurin zaman ka ne?
Gashi nan inda nake zama.
Nan kuma gurin shanun ne?
Ga wajen shanu ce.
A nan ciki.
Kaga kan janareto da yake can ma, kaga inda ya busu busu. Ka gani?
To. Aha.
Duba gani. Kaga.
Wannan duk janareton naka ne?
Eh, gashi nan. Duba gani yanzu.
To. Wai na gurin su shanun na so saboda masu kallo su ga ɓangaren gurin shanun naka. To domin su ga dan kana ta faɗan shanun nan sun tafi, shanun nan an tafi da su saboda su ga. To wannan kuma ga ragowar kwakwa ne ko menene?
Eh, geese ne, geese.
Geese ne. Su ma
Wanda suka rage ba su mutu ba kenan, ka gan su.
Mutuwa suka yi?
12, 12, guda 12 ka.